A madadin ni kaina da kuma ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, muka zo don mu yi maka ta'aziyya saboda wannan babbar rashi da aka yi na mahaifiya. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Allah ya karɓi baƙuncinta, kurakuranta Allah ya yafe mata. Abinda ta bari na baya Allah ya ƙara ingantawa, ya ƙara sanya albarka cikin zuriyar ku baki ɗaya. Ba za mu gushe ba, muna maka addu'a, muna maka fatan alkhairi saboda matsayinka a wurinmu ba ƙaramin matsayi ba ne. Mun san lokacin da kake ofis, irin yadda ka kula da mu, irin abubuwa da ka yi na mutunta wannan ƙungiya da mutunta 'ya'yan wannan ƙungiya. Tare da ni akwai babban darakta janar na wannan ƙungiyar mu ta 'yan agaji, wanda sananne ne gare ka, ka riga ka san shi, Injiniya Mustapha Imam Sitti. Sannan ga kuma sakatare na Working Committee, National Working Committee namu, Dr. Ibrahim Idris Jos, shi ne sakatare na Working Committee. A gefen ka ga kuma darakta na Basic Education na ƙungiya, Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, tare da kai ƙwarai da gaske. Ga Alarama Ahmed Suleiman, mataimakin shugaban alarammomi wannan ƙungiya. Ga kuma can Gulma, Awal Gulma, shine kaman horarwa na 'yan agaji na ƙasa baki, mataimaki mai ladabtarwa, ƙwarai da gaske. Ga kuma S Tasha. Shi Shi wani bagobiri ne mai kirki.
Wancan an bar maka shi a nan ba.
Duk inda muke, inda za a kula da abincinmu da cin abinci da komai a harkar agaji, to shi ne. Muka gangaro wannan darakta na project kenan da kake kallon shi, Ashiru Baban Dede. Ƙanin controller general. Saboda haka Allah ya sanya albarka.
Project Monitoring Committee.
Zakariya Balalau. Ga Murtala shi ma, Murtala Balalau. Bana yake haɗa haddan sana Alƙur'ani mai girma. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara sanya albarka. Allah ya jagora, Allah ya ba da haƙuri. Sannan gidan rediyo kuma muna ƙara wa gidan rediyo addu'a. Allah ya ƙara yi wa wannan gidan rediyo albarka. Kuma tunani irin naka, irin abin da elites ɗinmu ya kamata su tuna kenan. Ya za a yi passing information ɗin da al'umma ba su sani ba, a wayar da kansu ta hanyar sanin menene ƙasa ke ciki, me duniya ke ciki, me addinin mu ke ciki. To sai ta wannan hanya za mu isar da saƙonni da dama, za mu wayar da kan al'ummarmu, za mu sanar da su addini. Hadisi ɗaya in aka koyar da al'umma ta yadda za su san wato addininsu, kai da ka zama sanadiyar shiryarwa da isar da wannan saƙo, Allah kaɗai ya san iya ladan da za ka samu. Ballantana kuma a ce an yi tafsirin Alƙur'ani mai girma. Ballantana a ce a sati ana isar da wasu saƙonni ta hanyar wannan gidan rediyo wanda ke canja al'umma daga jahilci zuwa ga haske na ilimi da kuma fahimta na addinin Musulunci. Saboda haka ina mai tabbatarwa mai girma CG, a cikin ayyuka da aka yi, an yi taimako, an yi abubuwa iri-iri. To irin wannan lada Allah kaɗai ya san ladan da aka samu. To amma kuma bayan an ajiye aiki, retired and not tired, aka sake zuwa kuma da wani hanya da za a ƙara wayar da al'umma, a ƙara kuma isar da wani saƙo. Allah kaɗai ya san ko ta wannan hanyar zai zama sanadiyyar shiga aljanna ko kuma ya zama ƙari akan abin da aka samu. So muna fatan Allah ya ƙara taimakawa, Allah ya ƙara sanya albarka. Mun ji daɗin wannan ziyara, mun yi farin ciki, mun yi murna. Muna fatan Allah ya ƙara inganta gidan rediyo, Allah ya ƙara sanya albarka. A matsayin da aka samu na jagorancin haɗa kan masu yaɗa labaru ko kuma masu broadcasting, isar da saƙonni na jarida a arewacin Najeriya wanda ake musu riƙo. To Allah ya sa dalilin riƙon da aka yi, Allah ya ƙara inganta wurin, ya ɗaukaka wurin ta hanyar ka. Ya zamanto al'umma ba za su manta da irin gudumawa da ka bayar ba a lokacin da ka samu wannan dama. Allah shi ma jagora. Mun gode ƙwarai da gaske.
Da farko, shugaba, ina godiya da wannan ziyara da kai da 'yan ƙungiya da suka zo. Ai mun jaje babba, saboda duk wanda ya rasa mahaifiya ya rasa babban abu. Kuma kamar yadda zan maka bayani, ita ce ya a gun Magaji Rafi da gun Bawa Mai Riga. Kuma alhamdulillahi, mahaifiyanmu ta yi rasuwa mai kyau. Wallahi tun da take ban taɓa ganin ta tana faɗa da wani ba. Faɗa.
Ko ta fushi da wani.
Allah.
Kullum sai ta ce Allah shi albarka har su ko Allah shi magana ta kenan. Kuma har lokacin ta daina motsi da su saboda mu hannun ta haka jan carbi ake yi.
Eh, Allah.
Haka da ke jan carbi. To alhamdulillah. Na ji daɗi, na gode Allah, mahaifiyata ta rasu lokacin da ina da lokaci. A ɗauka a ce kana CG ne, kana ta a kira ka nan, a kira ka nan. Ina da lokaci. Muna dawowa daga Saudiya, kayana kawai na cire na taho nan garin na zauna. Malam Ahmad, shi yasa ban kira ka ba. Ina ibada babba. Ina tare da mahaifiyata ba zan iya gaya maka in ce ga dalilin ba. Ina tare da ita koyaushe. Wajen sati 4
Allah.
Kafin ta rasu ina nan garin, ba sai an kira ni a wani gari ba, ina nan. Na ji daɗin wannan rayuwa mai kyau garin, Allah ya sa albarka a ciki.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Alga ta malam, wannan gidan rediyo talabijin nakan ba su misali, gashi nan Ahmad yana nan, ga sunan staff ɗinmu ne. Ba wani abu da ya wuce addinin musulunci a kansa. Kuma a gidan nan muna ƙoƙari mu tsaftace fahimtar musulunci a Kano da inda ake ji. Misali in baka waƙe da ake yi, ana zarce ƙa'idar shari'a. Waƙe, amma muna ƙoƙari mu tace, har malamai muka sa musamman don su rinka tace su menene ake kuskure, me aka faɗa bai daidai da shari'a ba. To kaga irin wani abu da yawa, kai ba ma labarin duniya ma gaba ɗaya, ya kamata mu sa shi a turbar musulunci ta fahimta.
Very good.
In ji Bature ya ce, "If it quacks like a duck, swim like a duck is a duck." So ai haƙuri, ko da ba a ji an ce Islamic station ba, Islamic station ne.
Ƙwarai.
Algafa ta malam ana yi. Muna so mu yi aiki tare da Malam Ashiru, mu yi magana da shi inda za a yi magana social media wanda za mu yi aiki insha Allah.
Duk ya gaya wa, duk ya gaya wa.
So ba zan ɗau lokacin ku ba illa in gaya muku cewa duk inda aka gani kuskure aka ji, a gaya mana mu gyara.
Insha Allah.
Saboda idea ɗin shi ne kawai shari'a. Ba na son na mutu a ringa rubuta mun alhaki a gidan talabijin, so in ke a ringa rubuta mun lada akan wannan aiki.
Gaskiya ne.
Saboda haka muna ƙoƙari mu tabbatar ta turbar musulunci.
Insha Allah.
Allah ya saka da alheri, kuma za mu ci gaba da aiki da ku insha Allah.
Amin. Insha Allah. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da wannan ziyara mai albarka, ba don komai ba don mu kawo ziyara ga shi wato wanda ke jagoran wannan gida, Alhaji Muhammad Baban Dede, tsohon Controller General na Immigration na Najeriya. Ya ba mu sha'awa ƙwarai da gaske. Da farko,
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتصر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
mu zo mu mishi ta'aziyya na rashin mahaifiyarsa da ya yi, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa ta huta. Na biyu, mu zo mu ga irin wannan katafarin aiki da ya yi na ƙoƙarin fidda al'ummarmu daga wato duhu Na jahilci da rashin sanin abin da duniya ke ciki zuwa ga haske na ilimi da kuma fahimtar rayuwa da ma addini. Wannan gagarumin gudumawa da ya bayar, muna addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sa ire-iren su a cikin wannan al'umma da Allah yake ba su dama su tuna da al'umma da take da rauni da za a yi mata wani gudumawa da zai taimaka wa rauninta ta zamanto mai ƙarfi. Saboda haka ya ba da gudumawa, ina mishi addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan wannan gidan rediyo ne da TV da idan al'umma suka ci gaba da bibiya za su ƙara fahimtar addininsu domin akwai karantarwa na addini a ciki. Za su ƙara fahimtar yadda al'adunmu yake domin akwai bayyana yadda al'adarmu yake. Za su ƙara fahimtar abin da duniya ke ciki domin akwai wayar da kan al'umma sanin yau da gobe da al'amuran me ke faruwa. Don haka ina fata ba al'ummar jihar Kano kawai ba, duk inda wannan sauti ke kaiwa su yi amfani da sauraro da wannan gidan rediyo. Kuma ku kuma da kuke wannan aiki, Allah muke roƙo ya saka muku da alkhairi. Sannan ku riƙa nemo haƙiƙanin labaru na gaskiya da za ku riƙa karantar da mutane, ta yadda in an ji labari a wurin ku za a ɗauka labari haka yake ba tare da an samu akasinsa ba. Sannan a yi ƙoƙari a mai da wannan gidan rediyo ya zama wuri ne da duk wanda ya ji shirye-shiryen zai ƙayatar da shi, ya ga babu wani abu da yake zai ƙyamaci abin da ya shafi addininsa ko al'adarsa cikin abin da yake sauraro a wannan rediyo. Idan ya zamanto kun riƙe wannan, to za a jima ana yi, za ka ga kuma Allah ya ƙara sanya albarka. Ina muku addu'a Allah ya muku albarka, Allah ya wa gidan rediyon albarka, Allah ya wa shi Alhaji Muhammadu Babandede albarka, Allah shi ya wa masu sauraro ma albarka cikin abin da za su saurara.
Alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani cewa Muhasa taimakon addini take kuma ba ta bambance kowa da kowa, kuma Jama'atu Izalatul Bid'a tana cikin ƙungiyar da suka zo gunmu, kuma wasu sun zo kafin wannan lokacin. Ina tabbatar wa mutane cewa Muhasa za su ci gaba da aiki da duk shugabannin addini a ƙasar nan saboda a fahimci juna, a haɗa kan musulmai, a samu zaman lafiya. Saboda su malamai in sun haɗa kansu sun zauna lafiya, to al'umma za ta zauna lafiya. Dan ba wata ƙungiyar da take da ƙarfi a kan malam Bahaushe. Kun san cewa wannan gidan rediyo da Hausa muke magana, to ba wata harshe da take da ƙarfi a game da addini irin Hausa, harshen Hausa. Saboda haka bayan da za mu yi ba mu'amala da malamai ba. Kuma ina godiya da Malam Bala Lau da ya zo, ya zo min ta'aziyya ne, amma sai ya samu dama ya duba ya ga Muhasa da take, kuma alhamdulillah za mu ci gaba aiki da su. Wannan gidan rediyo an san shi da san manzo sallallahu alaihi wasallam. Muna da kasidu da program musamman game da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma kuma gidan rediyon da talabijin yana tsaftace irin wannan yabo, a tabbata ya bi kan layi na shari'a. To kaga bayanin da yayi da abin da muke ya zama daidai.